Abin alkhairi da muka ga yana yawo a media, wanda yake ya kamata mu jinjina ga waɗanda suka yi wannan aikin kuma mu musu fatan alkhairi, kamar yadda idan suka yi sharri ba ma jira gobe ta yi, za mu fito mu ce sun yi sharri kuma mu mai musu da martani mai zafi. To lallai waɗannan bayan Allah sun yi abin alkhairi, kuma dole mu jinjina musu kuma mu musu addu'a ta fatan alkhairi na Allah subhanahu wata'ala da mu da su ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kuskure kuma ya ba mu ikon kauce masa. A waɗannan mutanen ba waɗansu mutane ba ne, su ne su na farkon su shine a Aminu J Town, wanda kowa ya san shi a social media, wanda ko shakka babu yana ƙoƙari wajen ganin ya taimaki al'umma, musamman marasa lafiya. Wannan tsohuwar sana'a ko in ce tsohuwan aikinsa ne na taimako da ya saba yi. A bayan wannan Aminu J Town, akwai waɗansu mutane da gaskiya ban san sunansu ba, amma suna ƙarƙashin tafiyar shi Aminu J Town ɗin. Bayan shi akwai Alhikima, Alhikima ne ko Alhikima kam sunan, kamar da na ce masa Abdullahi, wanda na hannun daman Dauda Kahutu Rarara. Bayan shi da kuma shi kansa Dauda ɗin, shi Rara ɗin kenan. Waɗannan mutum uku su ne wa zan iya kama sunansu, amma duk wanda ban ambaci sunansa ba, watakila lokacin ba zai bani dama in ce sai na jero sunayen mutanen da dole zan yi magana a kansu ba. A waɗannan mutane ko shakka babu sun yi rawar gani na abin da suka je suka yi a Bauchi na wani masallaci da mutane za su ga masallacin yana yawo a social media, kamar a shafin Aminu J Town, in mutum ya je zai ga maganar masallacin. Masallacin kusan, in ban manta ba, kamar yadda na ji suna faɗa, kusan shekara 10 a mutanen garin suke tara kuɗi da kwabo da taro da sisi, suke ƙoƙarin ganin sun gina masallacin. To amma an kawo gabar da sun sare har sun nemi agaji na 'yan uwa. To cikin yardar Allah, kamar yadda Aminu J Town ya faɗa, da suka aka nemi agaji sun haɗa miliyan 1 da wani abu, ko kuɗin da aka haɗa bai kai ga miliyan 2 ba. Aka je aka ɗan yi 'yan kwas biyu ne ko kwas uku, domin duk wanda ya ga wannan masallacin katafaren masallaci ne, kuma an ce kamar yadda shi Aminu ya faɗa, da islamiyya a gefensa. Aminu shi wannan ƙoƙarin wajen ganin ya shiga ya fita ya tallata masallacin ga waɗanda za su iya zuwa su yi aiki fi sabilillahi a wannan masallaci, har su shi Dauda Kahutu Rarara ɗin suka gani suka je kuma, kamar yadda lallai mun ga bidiyo nasu, har cikin ruwa suka shiga suna iyo don su je su yi wannan aiki wanda yake aikin alkhairi ne kuma aikin Allah ne. To da farko dole mu jinjina musu, domin shine adalci, domin kamar yadda in sun yi ba daidai ba kan safiya ta yi suke ganin mu a sama muna nuna su da ɗan yatsa, mu nuna su da bayro, mu ce musu ba su kyauta ba. To haka tun da ku suka yi daidai, lallai ya kamata adalci ne mu fito mu ce sun yi daidai, mu kuma yaba musu, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Dangane da kuma mutanen da suke yin suka, wasu su ce ba dan Allah ba, a duk lokacin da aka ce an wayi gari waɗansu mutane cikin musulmai sai suka yi wani aikin alkhairi, to wallahi a musulunci haramun ne kai ka fito ka ce ba dan Allah aka yi ba, sai dai idan kana da dalili mai ƙarfin da shi wanda ya aikin shi ne ya nuna ba dan Allah ya yi ba, to shikenan ba inda za ka yi, sai ka ce ai shi ma da kansa ya faɗa cewa ba dan Allah ya yi ba. Amma mutane su aiki wanda yake asalin aikin aikin Allah ne, shine kamar aikin masallaci, amma wani sai ya zo ya ce ba dan Allah aka yi ba. Saboda me? Saboda shi watakila yana jin haushin wannan wanda ya yi aikin. Mu na sha faɗa, ba wani wanda muke gaba da shi. Duk wanda ya ga muna faɗa masa gaskiya a social media nan, wallahi ba gaba muke da shi ba, ba haushinsa muke ji ba, a'a, so muke kurin ya gyara. Saboda haka hali ne na munafukai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma munafukai irin waɗanda munafuncin su yake cire su daga musulunci su ne ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutanen kirki, sahabbai na gari, idan suka yi aikin alkhairi, su munafukai zamanin Annabi sai su ce ba dan Allah aka yi ba. Idan mutum ya kawo a misali abin da yake ɗan kaɗan shine abin da yake da shi zamanin Annabi, sai ya bayar, sai su munafukai a wancan zamanin sai su ce wai Allah me zai da ɗan kaɗan? Idan mutum ya kawo da yawa, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Uthman, in sun kawo da yawa, sai munafukai su koma gefe su ce ai waɗannan wanda suka kawo da yawan sun kawo ne mura'un, dan a gani, ba dan Allah ba. To saboda haka wannan munafunci ne. Ai abu aikin Allah ka fito ka ce ba dan Allah aka yi ba, wallahi munafunci ne. Zamanin Annabi munafukai su Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul haka suka dinga yi, suna yi musulunci zagon ƙasa. To lalle muna godiya.
Kuma muna jinjina ga abin da Dauda Kahutu Rarara na ɗaukan alkawari, kuma kusan muna sa rai in Allah ya da alkawarin zai cika, na zuwa da yayi wajen, ko in ce turawa da yayi aje a ga abin da masallacin nan zai ci, kuma a fara aiki gadan-gadan, wanda lissafin kamar yadda in mun ji daidai ko in na ji daidai aka ce masallacin da makarantar da za a ƙarasa aƙalla zai ci miliyan 300, ba 300,000 ba, miliyan 300. Kuma Dauda Kahutu Rarara ya yi alkawarin zai yi wannan masallaci, ya ce kar kowa ya zo ya saka hannu, shi zai yi a miliyan 300 nan. To saboda haka da wannan muke kira, tunda ba shi kaɗai ba ne a mai ci da waƙa, akwai irin su Naziru Sarkin Waƙa, su ma muna kira gare su, tun daga Rara nan zai kashe miliyan 300 a wannan masallaci. To muna roƙon irin su Naziru su ma in sun ji, su ma da su yi wa Allah, su ma wataƙila Naziru ya je shi ma koda Islamiyya, shi ma wataƙila ya gina a gefen masallacin koda ta miliyan 150 ce, saboda mun fi so mu ga ana gasa wajen me? Wajen gina addinin Allah, domin ita ce asalin gasar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an yi ta hallada za a samu. Domin ai idan mutum yana samun kuɗi sai yake aikin alkhairi, sai kai ma ka ji a ranka da Allah in Allah ya baka kuɗi za ka yi aikin alkhairi irin na wani, to kaga wannan ƙoƙari kake kai gasa da shi saboda aikin alkhairinsa, har lada za ka samu, domin gasa ta aikin alkhairi ana samun lada a kanta. Saboda haka shi sa muke kira ga mawaka irin su Naziru, ga Rara yana a ƙoƙari ya yi waccan makarantar ko ya yi wancan masallacin, tunda na ji an ce akwai makaranta a gurin. To shi ma Naziru muna kiransa shi ma da ya taimaka, shi ma ya je mu ga abin da ya kamata ya ba gasar siyan motoci ba. A yi haƙuri, amma in magana ta yi zafi. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa rayuwarsu albarka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wannan aikin nasu a cikin mizani. A gurguje cikin minti ɗaya, dangane da waɗanda in an yi irin wannan aikin suke cewa ai kuɗin da aka yi aikin da su kuɗi ne na haram, ba kuɗi ne na halas ba, dan waɗansu suna faɗar haka. To da Allah ni kiran da zan yi shine, duk wanda yake ganin cewa kuɗin da Rara zai ɗauka yi aikin wancan masallacin haramtaccen kuɗi ne, ba kuɗi ba ne wanda yake Allah subhanahu wata'ala zai karɓi aikin da aka yi da wannan kuɗin, bai kamata a je a yi aikin masallaci da shi ba. To dan Allah ni kiran da nake shine, dan Allah idan sun san inda za a samu halattattun kuɗi waɗanda za a yi aikin wannan masallacin, dan Allah muna roƙo muna bara, dan Allah a nemo su. In ko babu, to baka isa ka hana karɓar kuɗin da Rara zai kawo ba, kuma baka da dalili da hujjoji ƙarara waɗanda suke nuna cewa shi kuɗin da zai zo ya aikin wannan masallacin na haram ne. Amma in kai mai faɗa kana da dalilin da yake nuna cewa kuɗin Rara ɗin ba na halas ba ne, to da Allah ka zo da na halas. In ka zo da na halas, saboda haka sai a baka dama ka zo kai ma ka yi, domin masallacin nan kusan shekara 10 ana ta ƙaraji, ana ta ɓololo a zo a yi shi, kuma akwai masu kuɗin halas ɗin, amma da ƙyar aka haɗa kuɗin da bai gaza miliyan, kuɗin da ko miliyan 2 bai kai ba. Saboda haka da wannan lalle muna ƙara yin addu'a a karo na uku, Allah ya saka wa Rara da alkhairi, kuma Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lami lafiya, mahaifinsa idan ya bar duniya ko in ya rasu, haka nake wataƙila nake tsammani, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama kabarinsa.